إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Wa yanzu haka muna daren Litinin ne, daren 26 ga watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442 daidai, wanda ya daidai da 6 ga watan 6 shekara ta 2021. Wannan kuma in Allah da shine kaset na 730 daidai cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wani littafi na mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam, sannan kuma ya azurta mu da amfana da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith Salafiya makaranta ce wadda babban malamin Ashekul Allama Muhammadin Al-Awwal Adam Albani Zaria ya kafa a wannan gari na Zaria kadai don yaɗa manufofinsa na kira da ke zuwa ga tafarki na Salafus Salih. Muna fatan Allah da nufi ya tsare kuma makarantar da masu kula da ita da ɗalibanta da dukkan sauran al'ummar musulmi. Idan ba manta ba, muna cikin katunan Kitabul Jihadi wasiyar, a inda je muka kwana a babul bai'ati fil harbi Allah ya firru, babun da ke tattauna mana yin bai'a a lokacin yaƙi, da cewa sabai sun yaƙi sun yi bai'a ne akan cewa ba za su gudu ba. Wa qala ba'dhum alal maut, kuma sun ce an yi bai'a ne akan ba za a gudu ba har sai mutuwa, wanda mu ba da taujihin waɗannan masail ɗin aje insha Allah ta'ala. Amma kafin nan ga tambayoyi da muka kwance jiya, za a karanta su insha Allah ta'ala. Tambaya ta farko, malami yana cewa assalamu alaikum, wata mace ce take sai da kaya, to ita tana Kano, sai ta tura, sai ta buɗe group na WhatsApp kenan, tana bayar da sari. Amma ta ce, wato a taƙaice dai tambayar irin kamar e-commerce nan da ake ne, wani kasuwanci da ake yanzu a waya, galiban kantin a waya ake lokacin. Tana sai da kayan ne, sai ta tura wa mutane a group group ɗinsu, su kuma zai tallata. To in suka samu sai su tura mata, ita kuma ta turo masu, su sa nasu riba kai ɗin, su tura mata kuɗi, tura abin nan. Wai irin wannan kasuwancin ya halasta? Wannan babu laifi insha Allah, ya halasta irin wannan kasuwanci. Kasuwanci ne da yarda ce an taradin, kun sami yarjejeniya, ita ke da dukiya ta da ta siyar maka da kayan ta bashi, ba sai ka bata kuɗi ba. Ina fatan fahimta. Wani lokacin ma sai an tura da kuɗin. Wannan babu haɗari, babu abin nan insha Allah, babu laifi a yi shi mataka ya kuɓuta daga cin garari. Sai dai muna masu wa'azi, matar ko yarinya in mace ce, to a yi takatsan kada a sami kwarkwasa da kai ga fasikanci. Ina fatan fahimta. Amma asalin shi kasuwancin a bashi din, ko a sai maka da kaya bashi in ka mai da ka sai ka mai da kuɗi, ko kuma na e-commerce ina da kaya in tura gashi kana so a yi ciniki in kawo maka, wannan duk babu laifi insha Allah ta'ala. Malam Albani ya sha wannan magangana sosai akan karatun abin suke ce da shi a zamanin e-commerce, kasuwanci na electronic haka. Ina fatan fahimta. Kaga disam da irin cinikin da ake na jija ne ko menene, jaja ne ko Jija ko jaja? Yawa, jiji, ko ba haka ba? Kaga su haka za ku cinikin da su kuma akai sun ce babu, in dai babu wannan garar a cikinsa ana da tabbaci, to wannan babu matsala insha Allah ta'ala. In dai garar ya shigo ne, to shine matsala ta faru. Mai tambaya ta biyu, mai matsayin fitar da harshen kaza in za a yanka ta? Shin hakan ya zo a sunna ne? To inda tun da nake yankan kaza ban taɓa ganin wani abun ba jama'a. Wai za a yanka ta sai an fito da harshen ta. Akwai wanda ya taɓa ganin cikin ku? To amma ina to wannan a ina yake shi wannan mutum mai wannan tambaya kuwa? Tun da ka ji haka, to wasu suna yi kenan ko? To babu shakka wasu ɗin suna haka, babu shakka da kaza da sauran tsuntsaye akwai wanda ake masa aka ce sai an za a yanka sai an fito da harshen su. Ƙasashen duniya malamai sun tattauna wannan matsala ɗin cewa wannan ba shi da asali. Ba wani asali da ake wanke yanka tsuntsaye da abin nan. Kawai abin da za a yanka shine a tabbatar da an watsa wuƙa mai kaifi a alƙibla, a bismillah yanka shi kenan. Amma babu wani abin nan. Hasali ma malamai cewa suka yi in ma aka ce sai an fito da wani ƙarin wahala ne ake ƙara mata. Ita ke kawai buƙata a yanka ta tafi lahira shi kenan cikin sauƙi, ka zo ka ƙaƙulo harshen ta. Ina fatan fahimci wannan abun. So wannan fidda harshen ba shi da asali, duk da mu nan ba mu san shi ba, amma dai shi wanda ya tambayar wataƙila can suna fama da wannan al'ada ɗin. Allah kiyaye. Tambaya ta uku cewa shin malam ya halasta na ɗau dakon mushe wanda arna ke siya suna zuwa suna ci ko kuma wani amfani? To dakon mushe ka ɗauka ka kai wa arne wanda zai ci yana babun ta'awun ne. Da haka ba daidai ba ne ka ɗauki dakon mushe wanda su akan kansu bai halasta abin nan ba, har ka je ka kai masu wurinsu kai abin nan, balantana ka ce ma ka siyar. Wannan ba daidai ba ne, yana babun ta'awun ne. Na taɓa gani irin wannan, wani neman wani azici shi ba ruwan shi, kuɗi ya zo nema kawai a Abuja. Dakon giya suke yi kuma musulmai ne, suna dakon giya, ai su ba sha suke ba. To ko ba sha kake ba, ai bai halarsa kai dakon giya ɗin ba. Ko da ke shi ɗin a wajen shi na ganin halarsa ne, to bai halarsa ba. Da haka ba za ka yi dakon mushe ko na alade ko na wani abu duk da kai kace ai kai ba kai kace ba, ba za ka yi wannan abun ba. Da haka malamai sun faɗa irin wannan ma'anar cewa ta ɗinki da mutane ke wa mata, ko irin mata ɗin nan ka ga mace ta zo ta ce maka ka gwada ta ko ina, ka ce ai ba kai kai ba, wannan ba abin nan, ko ta kawo maka riga da ta matse ta cikin jikin da malamai suka ce duk yana ga cin ta'awun bil ithmi wal udwan. Ina fatan fahimta. Haka saurayi wanda zai riga irin wanda take fito da ɗoyewan shi ɗin nan da irin wannan duka kamata a haƙura irin wannan sana'o'i ɗin. Wanda ya kawo maka na halas kai masa na halas ɗin. Ballantana ka zama kai ne ogan ƙirƙiro fitinannen ɗinki. Kaga wannan nan shi ma yi ne duk shekara sai ya kawo wani salo. An fahimci wani abun ko? Allah shi kyauta. Wa alaikum salam.
Malam, to idan mutum tela ne, irin wando da ake wanda ya saba ma sunna, ya zai yi wa
Malamai sun ce sai ka ce ba za ka yi ba. Wani ya zo maka wandon shi ya saba suna, to kar ka taimake shi akan sabanin suna, sai kai masa wazi, sai ka kai mai iyaka inda ya halarsa. Kuma kaga kai a matsayin kan ɗan kasuwa, tunda sai ka san dabarun da ka shigar da bayanai, to ana ai wannan kaza da kaza da abin nan, amma ya nace sai kai mai wando sabanin sunna, sai ka ce ba za ka yi ba, sai ka zama sunan ka telan sunna. Ustazai kuma kaga za ka yi ciniki ta nan ɓangaren, ko ba haka ba? Mu kuma sai mu ta kai maka kana gwada mana rabin ƙauri ɗin. Ina ba ta fahimci wani abu. Allah samu dace. Hatta masu aski gemu huɗu suna da laifi. Kai aski ne sana'a ka, sai kai ta zuwa kana siɗe mutane gemu, to kai ma kana cikin masu aski gemu. Ina fata fahimci wannan abin. Wato jama'a, addini ne ya rauni a cikin al'umma yasa kake ganin abubuwa suna tafiya haka. Har in aka faɗo ta fatawa ma sai kana ganin amma anya ma zai wani abin, anya kuwa. Ina fatan fahimci wannan abin. Diga gacin babun ta'awun, malamai duk sun sharhi akan wannan matsalar. Wannan jiya bayan da rediyo a rediyo shine Malam Jafar ya dogon sharhin Sautul Arab akan wannan matsaloli din. Allah samu dace. To a ji hadisi ɗaya garge mana za mu karasa shi insha Allah ta'ala, inda Imam Bukhari ke cewa qala haddathana Ishaq bin Ibrahima qala sami'a Muhammad bin Fudail an Asim an Uthmana an Mujashin radiyallahu anhu qala Ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ana wa akhi fa qultu bay'ana ala al-hijra, bay'na ala al-hijra, fa qala madat al-hijratu li ahliha, fa qultu ala ma tubay'una, qala ala al-islam wal jihad. Malik ya cewa haddasana Ishaq bin Ibrahim, Malik Ishaq dan Ibrahim ya ba mu hadisi, qala sami'a Muhammad bin Fudail, ya ji Muhammad dan Fudail, an Asim daga Asim, an Abi Uthman daga Abi Uthman, an Mujashi radiyallahu anhu, daga Mujashi Allah kara masa yarda, qala ya ce ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ana wa akhi, mun zo tare da manzan, mun zo da ni da dan uwana wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Za shi Mujashi dan Mas'ud dan uwan Abdullahi dan Mas'ud ne, Allah kara masa yarda. Wa qultu, sai ne ce bai ina alal hijira, manzo Allah kai mana baya, in ji Mujashi din kenan, akan yin hijira da samun falalar hijira. Kun san a farko sun ci hijira abu ne mai dole dole musulmi yayi ma. Fa qala, sai ce madatil hijratu li ahliha, annabi ya ce ai hijira lokacin ta ya ƙure, falalar hijira ta riga ta gudana ga masu ita, su ne waɗanda suka yi kafin mene, kafin a ci maka da yaƙi. To dole suka yi wannan sun samu wannan falala ta hijira, ko kuma sai dai wani abu daban. Qala, sai ce fa qultu, sai ce to alamatu bai'una, to akan me za ka yi mana baya? Qala, sai ce alal islam, yanzu muku baya akan cewa kun ɗauki alƙawarin za ku yi musulunci ba za ku yi ridda ba, wal jihad, kuma in za a je jihadi za ku je da ku, ba za a je da ku, ba za ku gudu ba. Jama'a na fata an fahimci wannan abin, Allah sa mu dace. To wannan shine ƙarshen babi da malam hadisan da ta tara a wannan waje din. In mu lura babin yana tattara kan mu baya akan yaƙi ne. Mun ji cewa saɓanin da ake magana cewa mu baya akan sai sun mutu ne, ko kuma mun ji dai ƙarshe in magana tana cikin akan menene, haƙuri a wajen fafatawa kawai. Allah sa mu dace. To ba mun tashi sai na kawo na ga wata fa'ida game da mas'alar hijira ɗin nan da matsalar mubaya'a da bai'a. Yana ga cin abin da aka samu fauda da ruɗani a ƙasarmu ta Najeriya, ko kuma ka ga dama ka ce a duniya yanzu ana samun ruɗani da fauda a cikin wannan matsala ɗin. Kaga dai yanzu kowanne al'umma sai su ware kansu ce su ma mene, su ma nasu mubaya'a. Sai a ce shine kuma amirul mumini ne shi ma. Da haka sai ya ɗauka shi ma ta Ojuku, ya mafarki ya sa hular sarauta, sai ya ɗauka shi ma amirul mumini ne, sai ya gaba da umarni ya halasta, ya kashe, ya kafurta, ya musuluntar. Akwai fauda mai tsanani game da mubaya'a da ake, har ta kai shugabannin ƙungiyoyi su ma suna ɗauka umara'u ne, su ma wulatu umurul musulmi ne, su ma suna ɗauka mene, mubaya'a. Kurba ƙasar Niger sanda aka samu wannan 'yan Darus Salami, waɗanda su ma suka ware kansu suka samu wani mutum ɗaya suka yi mashi mubaya'a, shine mene, shine khalifa. Ina fatan fahimta. Da haka su a wajen su wannan mutumin shine khalifan su ne kaɗai, su da suka da shi su ne musulmi, shi kuma shine khalifan musulmin duk duniya. Ina fatan fahimci wannan abin, wanda sakamakon haka ya kai ga matsaloli da yawa. Suka ware kansu suka sunan garin su mene, Darus Salam ne ko Darul Islami ne, Darus Salam. Wanda ya shiga wajen to shine ya musulunta, wanda ya fito kuma to kenan. Sai dai suka ce ya halasta ka fita kamar da musulmi ke zuwa ƙasar arna a zaman sabai, to ka shigo cikin musulmi. Su sauran duk Najeriya su ba musulmi ba, su ne kaɗai musulmai. Yau in za ka shiga kuma sai an maka wankan tsarki shi ma kafin ka shiga. Ina fatan fahimci wannan abin. An samu wani ruɗanin kuma da mene, da waɗannan nassoshi da muke ji za mu karanta, waɗanda manzo Allah ke cewa man mata wa laysa fi unqihi bai'atun mata mitatal jahiliya, duk wanda ya mutu ba wata mubaya'a a wuyansa, to in ya mutu ya mutu jahiliya. Ba tsaya sun fahimci me annabi ke nufi da wannan magana ba, su karanta a wajen malamai ba su fassara masa ya ake nufi, me ake nufi da wannan magana ba ma tukuna. Kawai sai suka fassara da majarradin larabcinsu da ƙunƙumin fahimtarsu, sai suka lazumta abin da ya haifar da waɗannan matsaloli ɗin. Disama abin da ya faru da suwa kenan, 'yan Boko Haram su ma haka suka samu nasu mamari suka ce shine khalifa, shine amir, sun mai mubaya'a. Ina fatan fahimta. To an samu wannan matsaloli ɗin su ma.
Haka a Jazair, haka ina ne, duk musulmi matasa suna fama da irin wannan matsalar. Amma sakamakon haka ya faru ne sakamakon gaggawa da ɗalibai suke yi da rashin bin tafarki na salafus salih da kuma rashin sauraron abin da malamai na gaba za su gaya maka a cikin harka addini da harka ta ilimi. Ina fata an fahimci wannan abin. Da haka na so a ce an yi printing ɗin wannan littafi, amma matsalar na ba da shi ba da wuri ba ne, sai dai an gama, duk da baiwa karatun ba zai yau sosai ba, ba zai gamu ba, a samu a je a photocopy ɗin. Ina fatan fahimta. Wannan littafi ne mai yawa gaskiya, amma na tsakuro daga babi ne a cikin littafi guda ɗaya. Zan ɗan karanta mana wasu abubuwa daga ciki mu ji yaya ake yin bai'a, me sigoginta, nau'inta guda nawa ne, waye ake iya wa bai'a ɗin. Ina fatan fahimci wannan abin. Shan ne shi khalifan da za a bai'a ɗin ko imam ɗin, menene siffofin shi waɗanda zai cancanci ha'a mai bai'a ɗin? Kuma ba kawai da ka samu ne ya iya karatu an sai ka ce shine khalifa ba, ka yi mai bai'a kawai ba shikenan ba. Allah samu dace. Shi wannan na tsakura ga littafin al-Imamatul Uzma ne. Malam, ka printing ɗin shi aiko? Kai Malam Yusuf, ka yi printing al-Imamatul Uzma? A cikin shi Malam Dumai je ke kawa, ya kawo albai a cikin shafi na 198, da ya kawo ta a Larabci, ya kawo ta a ma'anarta a Musulunci ne ke ta falbai'atu idan ta'ani ita'ul ahdi min al-mubayi'i ala sam'i wa ta'a. Mubaya'a in ka ce kayi, to alƙawari ne kai ga wanda kai mubaya akan cewa zaka ji zaka bi lil amiri, ga shugaban da kan mubaya, fi gari ma'asiyatin, amma in ba saban Allah ba ne abin. Fil manshadi, a lokacin da kake cin nishadi, wal makrah, da lokacin da baka cikin nishadi, wal usr, da lokacin tsanani, wal yusr, da lokacin sauƙi, wa adam manaza'atihi al'amra, kuma ba za ka ringa ja in ja da shi a cikin al'amuran mulkinsa ba, wa tawfiwid al'umur ilai, da kuma fawwala al'amura na siyasa gudanar da rayuwa gare shi. Wannan shine bai'a kenan. Duk sanda kace kawo bai'a mutum, ka mai wannan kenan, ka mai alƙawarin wannan abu da aka lissafa. Maliki qala Ibn Khaldun, Ibn Khaldun yake cewa i'lam, ka sanin cewa annal bai'ata hiya al-ahdu ala ta'a. In an ce wane yi wani mubai'a, to yi alƙawarin, wato alƙawari akan yin da'a. Ka annal mubai'a yu'ahidu amirahu, kaman shi mubai'a wanda ke mubai'a din yana alƙawari ne ga shugaban nasa, ala annahu yusallimu lahu an-nazar fi amri nafsi, cewa shi kan karan kanshi ya bashi, ya sallama lamarin kansa, wa umuril muslimi, da kuma al'amuran musulmai. La yunazi'uhu fi shay'in min zalika, ba zai ja in ja da shi a wani abu cikin wa'annan al'amuran ba. Wa yudihi fi ma yukallifu fihi min al-amr, wa yudi'uhu fi ma yukallifuhu min al-amri ala al-mashhad wal makara, kuma ya alƙawarin cewa zai masa da'a cikin abin da ya umarce shi da shi a cikin yana jin daɗi ko bai jin daɗi. Wa kanu idza tabaya'u amira, sun kasance idan suka idza baya'ul amira, idan suka yi amirin mubaya, wa aqadu ahadahu, suka ɗauki alƙawarin, ja'alu aydihim fi yadihi ta'kid al-ahdi, sai su ɗauko hannun su tsora akan hannun shugaban dan su ƙarfafa wannan alƙawari din. Fa ashbaha dhalika fi al-ba'i wal mushtari, wannan sai kamanceceniya da harkar da ake tsakanin mai sai da mai sayarwa, ba ni in baka. Sai malam ce fa sume bai'atun masdar ba'a wa sarat al bai'atu masafatun bil aidi, sai aka sa wa bai'a na alƙawari tsakanin talaka ko kuma da ake jagorantar da shugabanni, aka sa mashi bai'a saboda ya kama da mene? Cinikayya. Hadha madulluha fi urfil lugha wa mahudu shar, wannan shine abin da ke nufi a yare kuma abin da shari'a ta sani kenan. Hul muradu bil hadisi, kuma shine abin da ake nufi a cikin hadisi cewa fi bai'atin nabi sallallahu alaihi wasallam lailatul Aqaba, na bai'a da sabai suka manzon Allah lailatul Aqaba, wa inda shajara, da kuma lokacin da aka yi mubaya ga manzon Allah a lokacin shajara din. Ina fata kun fahimta. To in kun gane wannan abin, ya kamata ka sani wanda zaka mubaya fa, wanda zaka ɗauki irin wannan alƙawarin gaishe, wani irin mutum ne kai zaka ba da ɗa'arka, zaka sallama lamarinka, al'amarinsa, Ba za ka ja daraja shi akan mulkinsa ba. Ina fatan fahimta. To kowane mutum za ka yi ma wannan abun? Ina fatan fahimta. Da haka shari'a ba ta yadda ba, kamar za mu zama ba ta yadda a wani baya ba in ba waliyul amr ba. Shi kuma waliyul amr din za mu zo mu ci condition ɗin shi, ma'ana sharuɗan shi, waye, wani siffofi yake cikawa ya zama waliyul amri. Sannan kuma za mu zo mu ji in lokaci ya bayu, in abu bai mara tsawo ba, za mu ji tukun me responsibilities, nauyi da ɗawaina da aikace-aikacen da yake kan shi wannan shugaba ɗin, har da kai da ka bashi da kanka a gare shi. Dan ka yi naka, shi kuma ana expecting mene ya yi nashi. Kai taka rawa ta kai mai baya, kai mai da'a, za ka kaza kaza, to shi kuma akwai rawar da zai taka, wanda duk malamai sun bayanin wannan abu insha Allah ta'ala. A nan malai ce anwa'ul bai'a, nau'o'in bai'a da ake ta a musulunci. Malai ce tantanawwa'ul bai'atu fi shari bi hasbil amri al mubai' alaihi. Wa ahammul umur allati bai'a annabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu ala arba'atun. Mafi muhimmancin al'amarin da manzon Allah ya saban sa bai'a guda huɗu ne. Aw na awwalan, na farko, albai'atu alal islam, ya masu mubaya akan za su yi musulunci. Wanda suka zo za su musulunta sababbi, za musu baya cewa to za ku musulunta, za mu yi alƙawari ku za ku yi musulunci, ba za ku warware ba. Allah sa kun fahimta. Kenan kaga irin wannan bai a hayin za a yi ta. Wasu za su musulunta sai ku rijijina da su, to za ku yi musulunci amma ba tare da warwara ba. Irin wannan bai'a din idan aka ga aka kulla ta, ba dama ka ce ka fasa, ba a warware ta. Malici albai'atu alal islam wa hiya awjabul anwa'i wa akadiha, wala shay'a min albai'at nakathuha kufrun illa hadhi. Ita bai mubaya akan musulunci shine mafi ƙarfi, shine kuma wajibi. Ba yadda ba wata mubaya da in kai kawarware zaka zama kafiri sai wannan. Idan kai mubaya akan musulunci to ba a warware mubaya din. Amma gairuwa fa kabiratun min al-kaba'ir wa dhanbin azim. Amma wata mubaya da kai dan kawarware to ba wai ka ci bulsu ba ne, amma ya ga cin manyan zinubai, ya ga cin kaba'ir. Wa aktharu ma kana annabi sallallahu alaihi wasallam bai'un nas ala al-islam, mafi yawan bayar da manzon Allah ya mutane akan musulunci ne. Wa dhalika an ya'ti ar-rajulu alladhi yuridu al-dukhula fil islam, abin da ke faruwa wanda zai zo yana so shiga musulunci ne. Fa yuslimu ala annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yuslimu ala annabi wa yadahu fi yadihi, sai musulunta a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kawo hannun sai dora akan hannun manzon Allah, wa ya tashahhadu, kuma ya shahada, ma'ana kama la ilaha illallah, aw ya ta'ahadu bil tizami islam, ko alƙawari cewa zai lazumci musulunci. Ina fatan fahimci wannan abun. To har yanzu irin wannan zai iya faruwa, musamman masu fita da'awa zuwa wuraren da musulunci yake bako kuma bai da ƙarfi. In za su musulun, za ka iya gaya masu wani abun, alƙawari tsakanin mu da ku ba canzawa, ba yaudara. Fa yasiru bidhalika muslima mubayi'an lirrasuli, wannan sai zama musulmi kuma yi baya ga manzon Allah. Wa kullu dhalika thabitun anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk wannan ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi adillatin sahiha kathira, da dalilai masu yawa kuma ingantattu. Daga ciki qaulullahi ta'ala, akwai faɗin Allah yake cewa ya ayyuhan nabi idza ja'aka almu'minatu bayyinaka ala alla yushrikna billahi shay'an. Wannan aya dalili ce akan nau'i na manzon Allah ya musu mubaya akan musulunci. Ina fatan fahimta. Daga cikin akwai hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ƙara masa, yake cewa mun yi manzon Allah mubaya akan shaida ba abun bauta bisa cancanta sai Allah, annabi Muhammad manzon Allah ne, za mu tsaye da sallah, za mu yi zakka, za mu ji, za mu bi, kuma za mu siya ga musulmi gaba ɗaya. Kun fahimci wani abun ko? Shi wani dalilin akan bai'a al-islamiyya kenan. To wannan sai da malaya ta kawo dalilin da ke nuna cewa manzon Allah irin bai'a ta musulunci din. Sai na biyu, nau'i na bai'a na guda biyu, albai'atu ala nusra wal man'a, shine yi mubaya'a wanda manzon Allah da sabai ga cewa za su taimake shi kuma za su ba shi kariya. Kun fahimci wani abun ko? Wannan bai'a ta faru ne da suwa? Al-ansar. Ina fatan fahimta. Sai mana cewa hadi tattadihu fil bai'ati allati akhadha an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala wafd al-ansar. Wannan bai'a ta faru, za ta iya bayyana ne irin yadda manzon Allah ya anshe ta ga wakilan Ansarawa. Wahi bai'atul Aqaba, wannan ita ce bai'atul Aqaba.
Wa kana adaduhum idhaka 73 rajula wa mar'ataini. Wannan suka zo suka yi Lailatul Aqaba bai a wani lokacin mutum 30 a 73 ne da mata guda biyu. Yake cewa qawaiduhum fawa'adahum an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sirran bil Aqaba. Annabi alƙawari da su suka a sirrance a wajen al-Aqaba din, min awsad ayyamit tashrik, a tsakiyar kwanakin bayan sallah, kwana 3 bayan sallah. Falamma hadaru takallama an-nabi sallallahu alaihi wasallam fatala al-qur'ana wa da'a ila Allah wa ragaba fil islam, thumma qala ubayikum ala an tamna'uni mimma tamna'una minhu nisa'akum. Bayan da aka zo sai annabi karanta musu Qur'ani, ya kira su ga musulunci, ya ce to zan maku bai'a akan cewa za ku bani kariya irin da kuke ba 'ya'yanku da matanku kariya. Fa akhadha al-Bara'u bil Ma'rur bi yadihi. Wani sahabi ba ansari sai kama da manzon Allah mai suna Bara'u dan Ma'rur, thumma qala, sai ce na'am wallazi ba'athaka bil haqq, haka yake mun alƙawari wanda aiko ka da gaskiya, lanamna annaka mimma namna'u minhu azwa uzrana fa bai'ina rasulullah. Yace za mu baka mubai'a irin yadda muke ba zuri'anmu da 'ya'yanmu da matanmu, za mu baka wannan kariya din. To wannan nau'i ne mubai'a. Sai dai tambaya, to irin wannan bai'a har tana nan ko ta mutu? Tambaya mai musharaka tare da ku. Za a yi wannan mubaya yanzu ko mun ji ta musulunci har za a yi ko? To irin wannan mubaya alal man ati wan nusra za a yi ta yanzu? Shine za ga ake a duniya za ga an ce menene wane gudun hijira, ko ba shine irin wannan gudun hijira ake ba? Duk da galiban mutane suka gudun hijira kuma sai su koma ƙasashen kafarai, kuma inda ya hijira sai gudu Faransa, ko wane ne da ya hijira sai gudu abin nan. Irin shi ne har yanzu idan ka samu, idan kana harkar da'awa ko wani abu, sai wani suka ce ka zo garin su koyi abin nan, to kana dama ka sharɗanta musu wannan abin cewa gashi gashi. Ina fata kun fahimta, a matsayinka na malami, amma ba matsayinka na mene ba, Imam ko khalifa ba. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. To sai al-thalith, nau'i na uku, albai'atu alal jihadi, wanda ta muke bayani mubaya akan jihadi, ko dai daga Imam ko kuma daga wa kenan wanda Imam din ya nada. Ku kiyaye wannan abun. Khalifa na musulunci idan ya kira ka za a za ta bi jihadi, za ku zai ɗauki mubaya akan ku, ya halasta wannan. Sannan wanda khalifa ya nada, wato kwamandan da ya sa muku, shi ma za ku iya mubaya a gare shi akan cewa ba za ku gudu, wanda shine babun da muke bayani kama al-jihadi, asir wal jihad, babun da yake bayani kan jihadi da sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka idan aka zo irin wannan babu laifi za a yi cewa ga mubaya, amma da sharɗin cewa mene, babu gudu babu ja da baya a wajen wannan yaƙi din. وقد وردت في القرآن الكريم وفي السنة الشريفة في عدة مواضع منها. Irin wannan mai baya ta jihadi ta zo a Qur'ani, ya zo a cikin sunna. Daga ciki akwai qaulu ta'ala da Allah ke cewa inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya sai rayukan mu'minai da dukiyarsu, shi kuma zai ba su aljanna, za su yi jihadi fi sabilillah, zuwa ƙarshen wannan aya din. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan shi ma mubaya'a ne, cinikayya ne tsakanin da Allah da musulmi. Da haka malamai suke cewa babu wani cinikayya da yafi mene ciniki da yafi wannan riba, ka ba da ranka akan kuma Allah mene zai baka aljanna kai ma. Allah samu dace. Wa minha, daga cikin waɗannan ayoyi da suke bayan nau'in mubaya'a irin wannan shine ma warada fil Hudaybiya, hadisan da suka zo game da sulhun Hudaybiya, inda Allah ke cewa innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Masu maka mubaya'a su sani Allah suke wa, hannun Allah na saman hannunsu. Ina fata kun fahimci wannan abin. Sannan wayannan a taƙaice su ne nau'o'i na abin da mubaya'a da mala ya kawo a wannan. Sai guda ɗaya wadda ita ce mu take, ita ce za mu ƙare bayani akan ta. Khamisan, na biyar, albai'atu ala sami wa ta'a, mubaya akan ciji da yin da'a ga shugabanni, mubaya akan ji da da'a ga shugabanni. Yace wa hadhihi hiya allati idza utliqat albai'atu insarafat ilaiha.
Wa'annan bai'a din ita ce idan aka kire mu bai'a aka ce wane yi mu bai'a, to irin wannan ita ake nufi na kayi alƙawarin zaka ji zaka bi ga wannan shugaba da ke wannan zamanin. Wallati kanat tu'di lil a'immati inda wallati kanat tu'di lil a'immati inda ta'ayinihim khulafa lil muslimina, wallati kanat tu'da lil a'imma, wadda ita ce ake ba shugabanni inda ta'ayinihim lokacin da aka ayyana su khulafa lil muslimin, suka zama khalifofi na musulmai. Wa hiya al muradu fi hadha al bab, to ita ake nufi a wannan babi din, da'a ga shugabanni lokacin suka zama shugabanni din, suka zama khalifofi. Wal adillati alaiha kathira, dalilai akan wannan suna da yawa. Na farko hadisu Ubada ibn Samit radiyallahu anhu qala bai ana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sami wa ta'a fil usi wal yusri wal manshad wal makri wa ala asratin alaina wa ala alla nazal amra ahlahu illa an taru kufran bawahan indakum min la burhan. Wa fi riwayatin wa ala an taqu wa alla an naqula bil haqqi aina kuma kunna wa alla nakhafa fillahi lawmata la'im. Wannan hadisi na Ubada dan Samit yake cewa mun yi baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa za mu ji za mu biyayya a lokacin tsanani, lokacin kunci, da lokacin daɗi, lokacin da ba daɗi ba, kai wa ala asratin alaina, ko da an mana san kai za mu ji za mu biyayya. Wa Allah nazal amr ahlu, sannan ba za mu ja in ja da al'amarin shugabanci ga masu shi ba, illa an taro kufuran ba wa annabi ce sai in fa kun ga kafirci da fito fili, inda kun minallahi burhanun, wanda akwai hujja da kuke daga Allah madaukakin sarki, to a nan kam kuna iya warware bai'a din. Ita ma kamar da mu zo mu ji sai fa inda masalih za ka kalli masalih da mafasid akan wannan abun, ba kawai da kun ga wani shugaban ku kamar da nake na sha bayani wannan fa da ana magana mene tsarin shugabanci na khilafa islamiyya ne fa, ko yawa suna fahimta ta? Wannan ana magana shugabanni ne waɗanda su musulmai ne kuma suna jagorar gwamnatin musulunci, ko da sun kawo wasu abu gurɓatattun abubuwa, amma dai musulunci ne a gaba, suna jagoranta mutane da littafin Allah ne. Ina fatan fahimta, ina nanata wannan magana cewa sam ba fa ana magana irin waɗannan shugabannin demokaradiyya da suka aka kafa su ba ne, kwata-kwata ba su suke wannan magana ba, ba da su ake wannan karatun ba. Za mu zo mu ji insha Allah ko yau ko kuma mako na gaba cewa na taɓa faɗin wata magana a nan wajen. Masalan wata hayana ta bara ta taso a lokacin wasu 'yan da madakila da aka yi ta saɓani cewa su wane ne wane ne, su Malam Jafar sun zama khawarijawa saboda sun wa gwamnatin Najeriya ta waye. Ala farda cewa ma Malam Jafar da Albani sun wa gwamnatin Najeriya ta waye, inda ɗaliban ilimi ne ma masu wannan magana ɗin, in banda gaskiya da ƙarya sun cakuɗe musu, ko kuma wasu ma ba ma in ma kai musu wannan zan ka taimake su. Wasu ba wai gaskiya da ƙarya suka cakuɗe musu, asali hawa ne, son zuciya ne ya su ga wannan abubuwa ɗin. Wasu kuma gaskiya da ƙarya ne suka cakuɗe musu, suna kallon asam waɗa da suka zo a cikin hadisin nan, suna kallon man mata wali sai fi unqi bai'atin kaza da kaza, sai suka kalli wannan, bas kalli sauran kuma nasoshin shari'ar musulunci ba da ke cewa ya qudukum bi kitabillahi, da kuma sharɗa na shugaban da ake biyo biyayya da responsibility nashi da siffofin, duk ba su kalli waɗannan abubuwan ba. Sai ka mai da su Malam Jafar su ba Albani a matsayin wa khawarij, saboda ƙarancin khibra da usul da maqasid na shari'ar musulunci, rashin fahimta addinin musulunci ma in general. Wannan gwamnatoci ba a kallon su a matsayin gwamnatocin ma da wani kai musu tawaye, ai asali da masu wannan gwamnatocin ma a ban a yaƙe su ne, ba ma a ban nan wai a masu wajibi a masu da'a ba ne. A lokacin har nake ce muku cewa ina ji ma masu kafewa akan waɗannan cewa wai waɗannan shugabannin demokuraɗiyyar nan dole sai musu da'a, suna kawo waɗannan nasoshin saboda haɗari ne a cikin magana. Za mu zo mu ji malam zai ishara kan wannan magana cewa madadin ma kana abin domin kana wajabta abin da Allah bai saɓanin abin da Allah ya ce ne. Ina fata mun fahimci wannan abin, Allah samu dace. Don haka shugabannin da muke ji ake magana duk fa a nan wajen ana magana ne shugabanni na musulunci, alhakimu shar'i ko al'imamu shar'i. Din da ka je malamai suna sa wannan shar'i din, sai ce fulanun, sai ce a shar'i.
Alqadi ta ce ash-shar'i, wanda shari'a ta sa. To wanne ne shari'a ta sa a cikin wannan shugabanni din? Yanzu shari'a ta kwanzarin waɗannan halin da ake ciki? San ba te ba. Haka in ka duba majami da fatawa da malamai na wannan zamani suka ga wannan halin da ake ciki. Na taɓa ga muku cewa wasu malamai da suke bayanai kan wasu hadisan ma gaba ɗaya ba su taɓa ganin irin wannan kwamata na gwamnatocin ba ma. Ina fatan fahimta. So malaman da kenan irin su Bin Baz, Fauzan, su wane suka yi musu tambaya kan irin wannan abubuwa, su Usaimin, duk sun ba da fatawa akan irin wannan. Ai ba wai ka shiga ba ne, ba wai maganan wai lazimi ne a masa da'a ba. Magana ya za a nema ka shiga ita demokradiyya ma ka warware ta, kamar da Albani ya faɗa cikin kasa ɗin shi demokradiyya ɗin nan. Ce hasali ma mun kaga mun ce a shiga ai wannan zaɓe ko a shiga ai kaza, ka zama gwamna ko ka zama ciyaman, mu muna cewa ne mutum ya shiga dan ya mata tarnaƙi ta demokradiyya ɗin, ta gaza, duniya ta gane demokradiyya ta gaza, sai tutar musulunci ta ɗaga. To sai da irin wannan sharaɗ ne ma za ka shiga, haka malamai suka ce. Sai da irin wannan sharaɗ ne za ka shiga irin wannan takarar ma da ake abana. Amma in ka shiga dan neman kuɗi, dan ko neman mukami, to akwai magana mu zo mu tarar masu zafi akan wannan matsala ɗin. Allah sa mutane suna fahimta wannan abin. Allah sa mu dace. To kun ga wannan hadisi na Ubada dan Samit yana cewa mu mazan Allah zai masa da'a, mu masa baya akan da'a da ji da gani, ina fatan fahimta, da daɗi ko ba daɗi, ko da mun samu shugabanni sun zalunce mu. Da aka samu shugaba azzalimi yana ba kanshi kwangila, yana kaza da kaza, duk da malamai akwai saɓani, amma dai zahiri shine za a haƙuri akan wannan abun. Ya ɗauki ɗan shi ya ba shi kwangiloli, kalifan ku ka kuwa ba haka, ya ɗauki matar shi ya ba ta famanin sakatare da waje kaza. Kaga wannan ala asratin. To wannan bai sa ɗauki makami akan wannan shugaba, amma ba zai sa kuma ba za a inkari akan shi ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Sai yake cewa illa tara kufuran bawahan, sai fa in kuma kafirci da fito fili, inda kumin lahi burhanu, wanda kuke da hujja wajen Allah. Wa firatin aka wata kuke cewa Allah an naqula bil haqqi aina ma kunna. Allah annabi mu yi mubaya ga manzon Allah cewa to za mu faɗi gaskiya fa duk inda muke. Kun fahimta? Wa Allah na khafa fillahi lawmata la'im, ba za mu ji tsoron zargin mai zargi game da Allah madaukakin sarki ba. To kaga duk waɗannan ƙaraƙan da ke cikin hadisan nan, wayancan ƴan madakhila da wayanda suka ka sai ka ba sa iya ba su nazara wadda ta kamata a wannan waje din. Ina fatan fahimta. Ina ne mutum zai faɗi gaskiya ji tsoro ba inda ka fi ƙarfinsa ba? A ba irin hukuma. To ko da hukuma ce ta kama a gaya mata gaskiya, to dole a gaya mata gaskiya. Ko da hakimin shar'i ne kamata a gaya mai gaskiya, dole a gaya mai gaskiya. Kuma idan ka yi ka faɗi gaskiya. Amma ku duba yadda musulmi muka zama shiru shiru yanzu, kullum abin namu kusan sai gaman ci ba yake. In kuma wani ce zai faɗi gaskiya kuma Allah ya kiyaye ta ɓangaren kuma sai ga kuma wani wauta zai yi. A wajen faɗin gaskiya ga wanda yake shugaba ko kuma mai mulki ko kuma wanda ba ma musulmi ba, ai ba zaƙewa da cin mutunci da zagi kuma. Ina fatan fahimci wannan abin. Babu wannan abin. Amma za a iya kallon abin da ake ce wannan kaza ba daidai, ya saba shari'a saboda kaza kaza, kuma ga abin zai fi mana kaza da kaza, a bayani sosai. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Misali, bar mu ga muku misali wani abu guda ɗaya. Yayin da muke ciki a Kaduna State yanzu, zan mu ga muku misali kenan, ka kaddara gwamnatin musulunci ne sai aka yi wannan abubuwa din, sai yanzu wannan mutum sai aka zo ana ta rushe-rushen hanyoyi wajen kasuwancin mutane, ana koran mutane a wajajen aiki, ana kuma kaza ana kaza. To ana wajen fa ba shiru za a ce shikenan ai ta mai salati. Ina fatan fahimta. Wanda sai ga mai su ga mai wanda sai su inkari cewa wannan fa abin da gwamna muna ga mai girma gwamna, wannan abin fa zai jefa jihar mu cikin matsala ne, zai jefa jihar mu cikin matsala, za ta yawaita dama ya ake Najeriya ma tukuna. Ina fatan fahimta. Ya ma ake a cikin Najeriya tukuna, cikin in ka je ka samu mutane shi za ga yara a makarantar tayar gantali, wani kamar da ita ake cewa tayar gantali, ka je gantali, tayar gantalin ce mana, yara sun zo ba su wuce samu firar guda ɗaya ba gaba ɗaya a wuni. Ina fatan fahimci wannan abun. In ka je kuma malamin shi ma gashi nan dai gashi nan ga irin shi ne haka irin abubuwa ɗin. Ta irin wannan hali ake ciki, haka iya yake daurewa suke mene su ci da su, wasu ke su makaranta. To amma a halin yanzu an zo an samu shagunan mutum wani a wannan shago ɗin Jarin shi duka na 15,000 ne, amma yana iya ci da matar shi, ya biya kuɗin makaranta 'ya'yan shi da wannan shago ɗin. Ya daure ya kai makaranta da ake biya 6,000, 7,000. Ku manya ku je ku kai ƙasashen waje ku biya miliyan 50 50, amma shi ya haƙura da wannan abun. Kuma yau rana ɗaya zuwa an rushe wannan shagon nashi, kuma ba abin da aka yi da wajen, ba wani compensation da aka yi ban shi, kuma yana biyan revenue fa. Ina fatan fahimta. Ai ta hukuma an kafa ta dan aikin jama'a ne, kuma gina jama'an ya fi gina tituna. To aka zo aka yi wani abin, an bar wajajen haka shikenan. Wannan suna nan suna jira ɗai ba su gama ba, mai wayar da wani ɗakwara ɗaya a state yana aiki, kuma an koro shi, shi ma an sallame shi. Kaga gidan ya ƙara rushewa kenan, talauci zai ƙara ƙaimi a ƙasa kenan. Wanda sakamakon haka me zai faru? Ta'addanci, jahilci in ya riga ya mamaye mutane, ga talauci ga jahilci, to sai dai abin da Allah yi. Ina fatan kun fahimci wani abun. To kuma duk da haka sai a ce a mai girma gwamna ya yi daidai. Ina fatan fahimta. An zo a state an zo an ƙara mutane kuɗin makaranta. A ce indigenous ya ba da nawa? 100,000 da yan kai ko 150,000. To a irin wancan talakan da ke da ƴan waccan rumfafa, tsakanin da Allah a haka fa yake cikin hudawa, shi ne dan samu ya dan biya waɗannan nashi da ya dan tura shi polytechnic ko kuma kaso, zai iya ɗaukar miliyan 150,000 ya haɗa da ƙyar da ƙyar gidan. Shi kan shi ba riga arziki da shi da kaga cikin yunwa yake yana biyan wani abun da 30,000 yake haɗawa ya abin, ina zai ga 150 ya biya da me zai faru kenan? Automatically yaron ya ban makaranta kenan. Kuma shi yaron uban ya kuskure bai koya mai sana'a ba, kuma lokacin katin bai haɗuwa da sana'ar wani lokacin. To kaddara guda biyar ne yaron nashi, guda uku sun shiga jami'a, wasu kuma guda biyu suna secondary school. Ta ya zai da wannan abubuwa da sai ga abubuwa shikenan. Ba extension abin da ya faru barku gani shine za ga da yawa 'ya'ya mata ba su samu damar yin karatu ba. 'Ya'ya mata uba zai gwammace to bari ya daure zai taimaka guda ɗaya cikin 'ya'yan nashi in zai iya ma fa kenan. Sai a samu sai zama namiji ne kawai za kai kana da 'ya mace kana da namiji, wa za ka taimaka ya yi karatun? Eh malama, abin zai faru kenan. Bari ka ga wannan kuma na tabbatar maka yanzu registration da za a yara da yawa ba su kuma makarantar ba. Suna fatan fahimta. To in dan tituna ne, in dan tituna ne, ai shekara 6 da El-Rufa'i yayi ya yi wa'annan tituna din, ana kuma aiki, kuma ai ba aikin da yi. To da Allah a bari a ci gaba da maintaining waɗancan ayyukan a hankali a hankali, ba sai an yi gudu-gudu ba, amma a bari 'ya'yan mutane su karatu, bari 'ya'yan mutane su zama dama su karatu. A bari ma'aikata suna aiki samu sai abin nan. Ban mu goyi bayan in ma'aikaci yana zalunci ba ko an ɗauke shi ba bisa ƙa'ida ba, amma mutumin da aka yi publishing ana ma'aikata, ya zo ya rubuta interview, ya ce aka yi mai komai da komai da kuma aka bashi rana sake shi, wannan ai ba a mai adalci ba. Ya kamata a ga gwamnati gaskiya wannan abin. Wannan kuma ba abin da ya taimake wa ƙasar ne sai ƙara ruguza ƙasar mu. An riga an mana fintika a duniya a ilimin kimiyya da ake fama da shi. Ina fatan fahimta. A nan Najeriya an mana fintiku a cikin ilimin, kuma sai mu ɗauko mu abin da mu ƙara kenan, mu ƙara kashe mu a lokacin da a kudancin Najeriya wasu suna cancelling ɗin, suna zabtar kuɗin makarantunsu ne. Ku je ku bincika a kudancin Najeriya, a gwamnati suke zabtar da kuɗin state university, polytechnic, suna zabtar saboda su zo kuma sun fi mu samun kuɗi can wajen. Mu kuma na lokacin sai mu ce muna ƙarawa, ana koran ma'aikata. Wani hali za a shiga? Shikenan shi gwamna ba ruwan shi da halin da kowa zai shiga kenan. Ka auna kai ɗan uwa yau a ce kai ɗin nan da kake tare da mu ɗin nan, hanyar da kake samun kuɗi a ce baka iya kuma ba an sallame ka, kana da mata uku ko biyu da yaya takwas ko 13, mai yawa ma a gidan haya kake, ya za ka yi kenan? Kuma babu salarin ko da wata ɗaya, kuma baka san ma matsayinka ba. Ka auna gani, za ka zo suna ta surutu, ai wannan abin da ake yi ai zai amfani mutane ne gaba ɗaya. Wato galibin shi zan ce ko akwai jahiltar shari'a musulunci. A shari'a musulunci akwai abin da ce, akwai abin da suke ce maqasidin shari'a, akwai wasu abubuwa da ake kula da su wajen shugabancin mutane. Akwai abin da suke daruriyat ne, akwai abin da suke su kuma menene? Eh, Hajiyat, akwai kuma suwa ne tahsinat, waɗanda ke daruriyat. Wannan kam dole a kalle su a amfani da su. Wannan abin wanda idan ba a yi su ba za a halaka gaba ɗaya, na darura, wannan dole a kamar jami'an tsaro dole mu tattale su. Ina fatan fahimci wannan abin da kaza da kaza. Amma akwai hajjar buƙata ce za ta kama yanzu, an samu cunkoso amma ana iya wucewa, amma muna buƙatar wannan hanya a ƙara saboda ana buƙatar wannan hanya ta ƙara. To wannan ana iya yin ta, amma idan ta ci karo da daruriyat na rayuwar mutane, ai ba za a kalli wannan kuma ta hajiyat ɗin ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Idan zama wannan hanyar za su kai ga talauci cikin al'umma, gurɓace tsarin tsaro, lalacewar tarbiyya, to ai bai kamata a kalli wannan hajiya ɗin, ballantana wasu ayyukan ma tasinati, abubuwa ne na ado da decoration kawai. Allah shi kyauta. To ko da shugaba na musulunci ne za a yi inkari irin waɗannan abubuwa, a ce mashi a ranka ɗe wannan ga yadda abin yake. Ina fatan fahimci wannan abin. Ba wai duk abin da shugaba kawai sai a mai tafi a ce shikenan, ai to ranka dai kayi daidai. Shi ma wanda yake cewa ta za ta zo kan shi wata ran. Eh, haka abin yake tafiya. Allah samu dace. To abin da ake cewa shine in mutane musulmi suka ga gaskiya, wajibi ne akan su faɗi abin da ke gaskiya. Amma kamar da muka ce, dole a guje ma lafuza masu kaushi wajen faɗin gaskiya ɗin. Allah kiyaye. Malam ce na gaba, hadisi daga cikin hadisin ke tabbatar da irin da'a din, hadisu ba Abdullah bin Umar yake cewa kunna nubai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sami wa ta'a, mun kasance muna manzo Allah mu bai akan ce za mu ji za mu biyayya. Ya kula na sai ya kula na sai annabi ce da mu fi mastata'ata. Idan ka ce ya na na ji na ji na ji na gani zan biya, sai annabi ce a ka sa shar'in fi mastata'ata. Ina fatan fahimta. Wa taqaddama hadith Jarir bin Abdullah fihi wa bai'a ala sami wa ta'a falaqanahu rasulullah fi mastata'ata. Ai hadisi ya gabata na Jarir da ya zo ya ce ya ji zai biyayya, annabi ya ce shi a'a, ka sa sharɗin cewa cikin abin da ka same ko, domin in ka bar wannan alƙawarin mutlaki to dole sai ka kina, amma inda ka gaza fa in ka sa shaɗi sai ka wuce daga wannan wajen. Ina fata an fahimci wannan abin. To wannan shine nau'i na biyar na ta'a wanda na mubai'a, wanda in kan ji an ce mubai'a to ana nufin wannan kenan. To ita irin wannan na mubai'a na cewa za a ji za a bi, muka ce ba kowa ake ba sai waliyul amri. Kun fahimta? Don haka ita mubai'a da mubai'in ta kasu gida biyu a wannan fuska kenan. Na farko, yadda ake samar da waliyul amr din, za a mai mubai'a ta khasa. Su wa suke mubai'a? Samu khalifa su mai mubai'a wadda take mai da mutum ya zama khalifa, ya zama imam. Su ne ahlul halli wal aqdi, su ne ma'abota ragamar jagoranci al'umma, su ne kuma malamai, a inda malamai suke faɗa kamar da su Mawardi suka faɗa da su Abu Ya'la da su waye, su malamai da mujtahidai, malamai mujtahidai. Ina fatan fahimta. Wasu sun ƙara da wujuhun nas, shugabannin mutane waɗanda ana jin su magana su suke taruwa su mene. Ba kayaniya irin ta demokradiyya. Ana aqad su ne suke wannan abu, su nasu a zo a sanar bai'a su wannan mace, amma mu bai'a ta ba ta mai da mutum zama imam na musulmi, sai dai mu bai'a ta khasa wani al-halul aqd ita ce take mai da mutum ya zama mene, ya zama khalifa ko ya zama imam na musulmi. Ina fatan fahimta. To daga lokacin da aka samu wannan ga imam mun kafa na musulmi, to dukkan sauran musulmai to abin da ke kan shine mene, wannan mubaya'a ta gaba da muke bayani akan ta shine bai'a ta as-sam'u wa ta'a Alal manshat wal makra wal usr wa kaza wa kaza wa ala asratin. Kowa zai ba, kuma dole kowa sai ya zo asima ya zo ya kawo hannun shi ba. Ka kudirce wajabcin yin da'ar akan ka ga wannan shugaba din, shikenan ka mai baya a wannan hali din. Dan kuna fahimta abun? In an kafa mun kace mene? Ga imam an kafa shi, mun faɗa hanyar da ake bi a kafa shi din ko? Yawwa, to in ya kafu wancan ahla haka sama kada, sannan sauran al'umma su ma su mubaya, ba sai ka zo ka sara ba, dole ka kudurce wannan abin. Don haka za ka yi mai mubaya, za ka yi mai da'a, za ka kaza, kuma za ka taimaki wannan shugaba wajen tabbatar da shari'a addinin musulunci. Jama'a na fatan fahimci wannan abin. Don haka to ita irin wannan mubaya da muke magana shi ne muka ce ba a yi sai ga wane? Sai ga waliyul amri. Kun fahimta? Sai ga shugaba na musulmi. To shi waye wannan waliyul amr da muke magana? Za mu ji muka ce za mu karanta siffofin shi da al-Imam Mawardi ya kawo cikin al-Ahkamu Sultaniya, wanda shi ne yake iya zama khalifa bayan Malam Mawardi ya kawo wajabcin cewa dole fa musulmi su tabbatar suna da khalifa a bayan ƙasa. Dole musulmi su tabbatar da mene? Suna da khalifa a bayan ƙasa. Allah ya jarabce mu a wannan duniya, gashi muna nan muna zaune ba mu da khalifa, kuma ana ta ƙara nesa da samun khalifa ɗin. Kullum ƙara tsintsinka mu ake yi. An tsintsinka ƙasashe da kaga Najeriya da Niger da ina ne duk bula da koror ne an kakkatsa. To yanzu Najeriya ita kanta in ba ku yi sa'a ba nan da shekaru sai an kakkatsa ta ita ma. Kun fahimta? Za a ce ga Niger Delta, ga yankin Yarabawa, ga yankin Inyamurai suma, ga kuma Middle Belt. In ba ku yi sa'a ba arewa ita ma sai an zo an kasafta ta. Abin da Yahudan duniya suke hari kenan, kuma wannan mafarkin nasu sun daɗe suna yi, sun daɗe suna yi, suna fatan sai araba tun 60 suke, su suka ce sun ba da yancin ƙasar, amma kuma suke ta makircin sai araba ƙasar. To in an ci za wani abin ko da mutum zai abin nan kenan, kowace ƙasa ta zama da nata khalifan kenan. To abin da ake fata shine Allah ya taimaki al'ummar musulmi su gane, su haɗe waje guda ɗaya, su yi amfani da murya guda, su tabbatar da khalifa wanda zai wakilce su a duniya gaba ɗaya. Ina fatan fahimci wani abin. Ko dai yanzu bai yi ba, to ina muku bishara cewa watan wataran za ta faru. Imam Mahadi na nan zuwa, Annabi Isa na nan zuwa, musulunci zai ɗaukaka, zai murƙushe kafirci kamar da Annabi ya ba da labari. Duk wannan kumfar da kuga kafirci yana yi, da wannan strategy, da wannan dabaru da arna suke na raunata musulunci, duk za su gama ne kuma Allah ka da su. Dama Allah ce alladhina kafaru yunfiquna amwalahum li yusaddu an sabilillah. Sai ce mene? Fa sayunfiqunaha thumma takuna alaihim hasratan thumma yughlabuna. Suna ci da dukiyarsu don su murƙushe addinin Allah, amma duk su gama Allah ce zai zama musu asara kuma sai an ci nasara a kansu. To haka abin zai gudana a ƙarshe insha Allah ta'ala. Allah samu fahimta. To amma abin da muke tattauna shine wajibi da musulmi su tabbatar da sun samar da khalifa a cikin rayuwar musulunci da gwargwadon abin da su iya. Allah samu dace. A shafi na 19 malaci shuruɗul lati yanbaghi tawaffuruha fil khalifa, sharɗa da ya kamata khalifa ya cika su, wasu kuma suna cewa wajibi ne cika su. Na farko wanda za ku iya sawa khalifa har ya zama kun mai mubaya ala sima wa ta'a, labudda ya ce al ahaduha, daga ciki al'adalatu ala shuruɗiha aljami'a, shine wajibi wanda zama khalifan ku ya zama adali, yana da adala, wadda wannan adala kuma sai ta kammala sharuɗanta gaba ɗaya. Bayan zama adali, me ma'ana adali? Dole ya zama yana nisanta manyan zunubai, baya yin su, ƙananan ma yana nesa kuje masu. Sannan kuma zama yana da mutunci a cikin al'ummarsa, ba ganin shi yana abu na zubar da rashin mutunci. Kuma ya kusan lokacin yana dangantuwa da wuraren da mutane suka tsinci kansu lokacin. Ina fatan fahimta. Tsakanin da Allah kuna shiga sai a gan shi da gajeren wando zai je filin bal, zai je filin ƙwallo. Ina kai ko da dogon wando je kaga za a ga kai anya wannan khalifan ko ya labarin shi yake ne. To dole zama adali ne, mai lazimtar da'a ga Allah ne. Ba za a samu fasiki a ce khalifa na musulmi ba. Na biyu suka ce Al-ilmu al-mu'addi ila al-ijtihad fi an-nawazi wal ahkam. Dole khalifan musulmi ya zama mai yana da ilimi, ilimi isasshe fa, wanda ilimin nan zai kai shi zai iya ijtihadi a lokacin da wasu sababbin matsaloli masu wahala suka danno musulmi. Sannan a hukunce-hukunce da za a kawo ƙararraki da wajen design abubuwa, zai yana da ilimin da za su jagoranci shi akan wannan abin. Kaga kenan a kalifanci na musulunci jahili bai da rabo. Allah sa ku fahimta. Ko da ka an ce khalifofin Banin Abbas, Banin Marwan, ai ba jahilai ne zalla yadda kake ganin su haka ɗin nan ba. Ko Hajjaji da kake jin cewa ya shahara da zalunci da waye, ai ba jahili ba ne, malami ne. Ina fatan fahimci wannan abin. Sarki Suleiman, Sarki Mansur, duka za ka same su sun haddace Qur'ani, mutane masu ƙiyamu laili, su ta sallah suna kuka, wasu kaza kaza, ka same su da ayyuka na addini. Sai dai to harkar mulkin tarin jayi mene? Harkar ilimi. Kuma a lokacin tun duniya akwai ilimi, akwai wanda suka sha gaban su a fagen ilimi, shi sa ba a jinsa a fagen ilimi din. To wajibi ne wanda za a sa khalifa ya zama malami ne, ko malamai sun yarda da malintarsa. Kun fahimta? Amma tsakanin da Allah, wannan khalifan da aka sa a Darul Islami ɗin nan da wanda suka sa Muhammad Yusuf, yanzu Muhammad Yusuf ya kai malamin da za a ce ya zama khalifan musulmi? Muhammad Yusuf, shugaban yan Boko Haram, ya isa ya zama khalifan musulmi? Dukkan su waye malamin da aka san shi a malinta har da zai zama abin nan ma? Wa aka san da ilimin da zai jagoranta mutane ma? Na uku malin ce salamatul hawas, dole zama lafiya lau yake, ba makaho ba ne, ba kurma ba ne, yana da wato gaban shi lafiya lau suke. Na huɗu malin ce salamatul adai, wato hawas yana jin asam wal basar ke nufi da magana da ji da gani. Na huɗu suka ce dole zama mai lafiyar gabbai kuma ba gurgu ba, ba sauransu ba. Na biyar sai ce ar-ra'yu al-mufdi ila siyasati shar'iyya wa tadbir masalih. Dole shugaban da zai zama khalifa ya zama yana da kyakkyawan ra'ayi. Abin da suke nufi ra'ayi nan, yana da basira, yana da hangen nesa, ya iya siyasar rayuwa da gudanarwa. Ba za ku ɗauko wawa ku sa ba, ba za ku sawo mara wayo ba, wanda yake iyaka kafa shi yake kallo. Ina fatan fahimta. Kamar yadda da yawa sarakunan da ake gani da wasu ga zaga cewa shugaban zaga iyakan nan suke kallo. Kuma ko mu a Najeriya ko ɗauka irin abin da ke faruwa, ba shi ne ke faruwa ba. Suna ji suna gani, duk wannan matsalolin kake ji ake magana, ku ne talaka, ku ne kuma ba ku san inda abin ke faruwa ba. Su sun san inda abin ke faruwa fa. Kai da wane ne ba ku san sources na wannan matsalolin ba. Wasu su kafin ma abin ya faru suna da ilimi zai faru, amma bai dame su ba. Inda za su murɗa su koma kujerarsu, idan za kuma samu hanyar samun kuɗi su ƙara gidaje a Dubai, wannan duk ba matsalar su ba ne. To abin da ake so shugaba bayan ya zama adali, dole zai yana da ra'ayi, yana da hangen nesa, ya zai magance matsalar. Misali har da muke ciki a Najeriya, kullum ka tsaya ka kalli abin da ake, sai ga ba kamo hanyar warware matsala ake yi ba. Na taɓa kuma misali a wajen na shi, tsakanin da Allah, cikin waye mai hankali da gidan shi zai bule yana zubar da ruwa, sai je ɗauko hayan almajirai masu kwarfe ruwa? Kullum ake ruwa sai ya ɗauko hayan almajirai masu kwarfe ruwa. Akwai wanda zai da wani abu? Ya zai yi? Ce nake saman zai fara zuwa ya bar na ƙasan ma tukuna, je doɗa wancan wajen tukuna. To a za a zo a ce kaza, kullum sai a ce an fidda miliyan kaza, biliyan kaza, an so makamai, an fi kaza. Wai wancan da suke yaƙi ina suke samun makaman? A hana mana. Wa'annan ƙwayoyi da ake kai musu, taramol, su wiwi, su koken, ina daga ina suke shigowa? A hana mana. Ba mu da boda ne? Muna da bodoji. Ya ake makaman ke wutowa? Duk ba za a yi wannan magana ba. Idan ka nace akan wannan magana, wallahi sai a ce sai an ga bayanka. Kana magana ya ake shigo da makamai, ya ake shigo da koken, ya ake shigo da ƙwayoyi, suwa suke safara kaza, sai ka ji an fara maka wani ka tsaya fa iyaka kafa. Ina fatan fahimci wannan abun. To a musulunci kaga dole sai an samu shugaban da ke da kyakkyawar ra'ayi, wanda ke zai kai shi zuwa yake da hangen nesa, wanda zai iya taimakon shi kyakkyawar siyasa. Ba za a sa wawaye ba. In mun ce wawaye, waɗanda rayuwar duniya kansu kawai da ta nasu na kusa da su kawai ta dame su. Allah samu dace.
Na shida sai aka ce a shaja'a, dole wannan sarki ya zama ko wani shugaba khalifa ya zama yana da mene? Jamunta. Kun fahimta? Ba za a sa rago ba. Wan nujida al mu'addiya ila himayatil baida wa jihadil adui, waɗanda waɗannan jarumta da gwarzantaka da ƙarfin zuciya za su taimake shi wajen ba da kariya ga musulmai da kuma yaƙar abokan gaba da zuwa jihadi. In matsoraci ne duk ba zai iya wannan abun ba. Bari mu gurgurza mu samu matsaya insha Allah ta'ala. Na bakwai sai ce annasabu, shine dangantaka. Dole shi shugaba ya zama yana da dangantaka wadda za ta iya mai da shi khalifa. In mun ce haka shine ƙureshanci. Ba a samu Imam na gaba ɗaya duniya sai a ƙarshen Ƙureshawa. Khawarijawa ne suka ce kowa ma zai zama, habbawa ma zai iya zama. Ina fatan fahimci wani abun. Wajibi ne khalifan musulmi ya zama daga cikin Ƙureshawa. Za mu tsaya da insha Allah ta'ala, sai in Allah ya kai mako na gaba sai mu ɗan tashi mu ɗan haskaka wasu abubuwa. Zan dai muku wani abun dan ban karanta shi kai tsaye ba. Ku je ku ɗauka, kowa ya photocopy je karanta, don wannan bai'a da ake ta shirme, kowa ya wana shi shugaban, kowace ƙabila ta yana su, to wannan fa bai'a ce da shari'a musulunci ta sani ba. Ina fatan fahimta. Kuma wanda aka yi wa ya sani inda da shari'a musulunci ya ba da kanshi a kashe kenan, da shi da wanda ya yi din. Wannan haɗari ba daidai ba ne wani abubuwa ɗin da ake ballantana kuma su zo su ɓallo musulmi bala'in da musulmi sun kasa tare shi har yanzu. Allah shi kyauta. Kuma wannan ina ƙara nanata man cewa wannan kuma ba shi abin da su Muhammadu Yusuf suka yi da wa'annan ba wa'azin su Malam Jafar da Albani sa aka yi wannan abun ba. A'a, wa'azin su Malam Jafar da Albani alhamdulillah kashe fitinan mai shi sa alhamdulillah a lardin Zazzau da inda duk wa'azozin suka kai alhamdulillah, kamar da Malam Albani ke faɗa din, mu makarantar mu ta Darul Hadith Salafiya ba inda ake cewa nan ne source din wannan abun fa, ba taɓa samun ɗan Boko Haram ba, ba taɓa samun ɗan Darul Salam ba. Duka a makarantar nan kaf ɗaliban nan muna ɗalibai sama da 1000 a makarantar Darul Hadith, amma ba taɓa samun mutum ƙwara ɗaya ba. Ashe da wannan wa'azin da Malam Albani shine ke kawo khawarijanci ko sa ɗauki makami, ai da kaga dumu komandoji ne kenan, ko ba haka ba ne? Kuma duk sojoji ne, ko ba haka ba? Amma abu ne ake tafiya a ilmance da ƙa'idoji. To abin da ke wahal da wasu rashin iya tantance ƙa'idojin da abubuwan da ake tafiya a kansu. Allah samu dace. Za mu ja burki a nan siyan Allah kai mu mako na gaba. Karatuka dai sun dawo insha Allah ta'ala. A gobe in Allah da Litinin ko wanda ke malam mai tafsiri ba mu karasa magana shi ba na dawa ci gaba tafsiri. Talata sai karatun muciya, a Laraba Alhamis akwai Muslim, Juma Tariqu Salihina, Asabar Zadul Ma'ad, ko kuma wannan karatuka insha Allah ta'ala. A don ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran kuma Allah ka yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.